Ka ce Kubau, Ikara. Eh, ka ce ya Allah, muna roƙonka Allah, 2027 dan majalisar nan kowa ya gatan sa kar ya koma. Kuma haka duk mai hali irin nasa, 'yan majalisun arewa da sanatoci, Allah ka karya shi, Allah ka tona ma asiri kai ya koma. Ka san yanzu iya wanda za su yi yanzu, wata kila ni ma sai ya sani alayin wanda ni in ya fasa sani alayin da za ka kama ni ban yafe ba. Wallahi in yasa aka kama ni, Najeriya su taimaka kaɗan domin manyan malamai. Dan Allah ku taya ni cewa amin. Wannan dan majalisar, Allah muna roƙonka, Allah ya sa kar ya koma. Allah ya sa dan majalisar nan kar ya koma. Ya Allah, a arewa duk mai halin wannan dan majalisar, ya Allah ka kada shi. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka waɗanda in an roƙe ka da su kake amsawa. Allah, mun kawo ma ƙara gurin ka, dan majalisar Kubau da Ikara, ya Allah kar ka sa ya koma zaɓe. Ya Allah, ko me ya fito da shi, ya Allah, ko ya gyara halinsa, Allah ka kayan mana da shi dan ya zama izina a gurin 'yan baya. Muna nan za mu yi ta musu bakar addu'a. Wancan maganar da nake so na faɗa, wanda na cewa akwai wani labari, wato akwai wani ɗan majalisa ne wanda yanzu aka bar labarin shi. Wato akwai wani yaro a inda shi wannan ɗan majalisa yake shi yake mulka, ɗan majalisar tarayya ne. A yana shugabanci ne a Ikara da Kubau. Ikara da Kubau kamar Kaduna ne ko? Kaduna yake. To shi yaron yana cikin waɗanda suka masa kamfen lokacin da yake neman kujerar. To yanzu ya ci. Eh, tun da ya ci, yaron me shi? A tun da ya ci, kaga yaron ya zama me? Dan iska. Ba da wani amfani. Irin su ma ba su da wani amfani. To shi yaron yana cikin waɗanda suka dinga bi makarantun irin islamiyya haka, yana gaya wa irin ustazai abokansa cewa a zaɓi wannan ɗan majalisa ɗin, saboda wataƙila ya musu alƙawari zai musu abun kirki. To ko da aka zaɓe shi yau shekara 2 da wani abu, ba makarantar da a yadda suka faɗa, ba makarantar da aka tashi za a yi wani abu na makaranta aka gaito shi ya zo. Za ku gan shi a wasu, za ku gan shi duk wanda yake hawa page ɗina, za ku gan shi yana tikar rawa. Na posta shi yana rawa a page ɗina, in dai kun bi za ku gan shi. Can aka hango shi yana yin rawa tare da abokansa inyamurai, ana buki, ana liƙa maka kuɗi. Shi na majalisar dama ba wanda ya waƙa kai ma da tuwaye shi ne. Wannan labarin sabo ne kuma ne yanzu wani abu da ya faru bayan wancan. To sai shi wannan yaron sai yake ganin cewa ya kamata su da suka fito suka ce ka zaɓi mutane saboda za ka yi musu kaza, za ka yi musu kaza, ba kai ba. To ya kamata su fito su gaya, su maka nasiha, mutane su san sun sauke nauyi. Sai yaron nan ya tuzo ya masa nasiha, ya kafe kyamara ya masa nasiha, ya ce ba wallahi ba zagi ko ɗaya da ya zage shi. Ya masa nasiha ya ce to mun maka nasiha ne saboda mu ne muka tallata ka. To mutane su ji na sauke nauyi, na ce su zaɓe ka, ka ƙi ka zo ka yi musu aiki. To na faɗa maka in ka haɗu da Allah kar ka ce ban gaya ma ba. To lokacin da yaron za su yi sauka a islamiyyarsu, irin saukar da ake da irin normal da kuka sani, to shi wannan ɗan majalisa ɗin ya ba shi ƙur'ani na 20,000 ɗaya ko na 40,000, saboda na ji ya ce 40,000 ko 20,000, to mu ba shi 40,000. Ya ba shi ƙur'ani na 40,000, ƙur'ani kamar na tafsiri ne haka na 40,000. Sannan ya ba shi naira 20,000. Idan an haɗa nawa? 60,000. To da yaron ya fito ya faɗi wancan maganganun cewa ɗan majalisar nan ya ƙi yin aiki, saboda haka yanzu su ba su bayansa, yanzu kuma ustazai abokansa zai gaya musu in an dawo 2027 su zaɓi wani. To sai waɗansu daga na jikin 'yan majalisan wanda ake zargin ɗan majalisan ya sa su, sai suka zo suka ce to yaron nan ya da 60,000 ɗin nan wacce aka bashi a taimako. Wai ai tunda ya ce ba a taimaka kowa, to ai shi an bashi 60, ya maido da 60 ɗin. Ni kuma yanzu saƙon da nake so na aika ɗan majalisan, idan kuna ganin yayi abin da ya kyauta, ku yi masa addu'ar alkhairi. In ku abin da ya bai kyauta ba, Allah ya saka masa da abin da ya yi. Shi ɗan majalisan Allah ya wato abin da ya Allah ya masa. To saboda haka ni kuma yanzu saƙon da zan aika masa da shi shine, wancan yaron dan islamiyyar nan da ya zo ya bashi Qur'ani da waye waye 60,000, in dai wannan bidiyon ya je, in dai wannan abin da nake faɗa je gurin dan majalisa, shi yaron ya bar kuɗin, ni ya turo mun account number, ni zan tura ko da 600,000 ne, ba wai 60 ba. Kuma shi wannan dan majalisa ina aika masa da sako, dukkanin islamiyyar da ya san ya taimakawa a mazaɓar da ya jagoranta da Kubau da Ikara, dan majalisar tarayya ne, na rantse da Allah ya rubuto min adadin abin da ya kashe a islamiyyu, wallahi zan biya shi, wallahi zan tura masa. A in an ce bai yi ba, zai ce yayi. Yanzu mu muna tura masa da sako ya turo mana mu bashi kuɗin shi da approve wanda ta tabbata yawa islamiyu, ya turo mu biya shi. Amma ya sani wallahi 2027 wallahi ba zai koma ban Allah ya yarda. To irin su ne fa yan majalisun arewa, irin su ne duk inda ka zagaya arewa kaso 99 su ne.
Ka duba ka gani fa. To bara ku ji in kai ku. Da suka zo sai yaron ya biya su. Yaron da ya zo ya ce to shi ya za a iya biya shi, ya ce a bashi, aka ɗan yi turda turda. Yanzu haka sun sa 'yan sanda sun kama yaron. Yanzu haka yaron yana hannun 'yan sanda. Babarsa ta kira mu tana kuka, dan Allah mu taimaka mata ya fita. Wanda ya taimake ka ka zama dan majalisa, yau shine ka sa 'yan sanda suka kama shi. Iya abin da suka iya kenan, azzalumai. Iya abin da suka iya kenan. Yanzu a wayi gari wanda kake mulka a matsayinka na dan majalisa, wai Ikara Kubau fa, a garin a cikin ka shiga cikin ƙauye kana zaluntar al'umma, kullum kana Abuja, amma ka kama dan mutane. Kuma muna isar da wannan saƙon kai tsaye ga shugaban majalisar tarayya, ga sanatoci gaba ɗaya. Ku ne aka zaɓe ku saboda ku kiyaye kundin tsarin mulkin Najeriya. Wanda ya masa hawan ƙawara, ku taka masa burki ko da shugaban ƙasa ne. Ta yaya waɗansu a cikinku za su zo a cikin constitution akwai freedom of speech, akwai fa 'yancin magana? Ƙarƙashin 'yancin maganar da ke cikin constitution ɗin Najeriya, 'yan ECOWAS suka ce ko da annabi aka zaga, faɗin albarkacin baki ne, domin wai kundin tsarin mulkin Najeriya ya tabbatar da haka. A dama haka ne abun. To a lokacin da mu ake kallon idan mu a ce mana ko annabi aka taɓa da baki, aka ce freedom ne na ba damuwa, a kundin tsarin mulkin Najeriya dama akwai. A lokacin wai dan majalisa za a taɓa ya zo ya kai mutum ya kulle Ikara da Kubau, akan ba wai akan 60,000 ba, dan ya fita ya faɗa maka gaskiya, dan ya faɗa masa ya ce mu muka yi maka kamfen. To su suka maka kamfen, kuma wallahi sai ka faɗi. Dan Allah ku taya ni cewa amin. Wannan dan majalisar, Allah muna roƙonka, Allah ya sa kar ya koma. Allah ya sa dan majalisar nan kar ya koma. Ya Allah, a arewa duk mai halin wannan dan majalisar, ya Allah ka kada shi. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka waɗanda in an roƙe ka da su kake amsawa. Allah, mun kawo ma ƙara gurin ka, dan majalisar Kubau da Ikara, ya Allah kar ka sa ya koma zaɓe. Ya Allah, ko me ya fito da shi, ya Allah, ko ya gyara halinsa, Allah ka kayan mana da shi dan ya zama izina a gurin 'yan baya. Muna nan za mu yi ta musu bakar addu'a, tunda ɗan Najeriya na da dama a constitution ɗin Najeriya, kana da dama ka faɗi duk abin da kake so akan shugabanka. Kana da dama ka ce ko ya yi aiki, kana da dama ka fita ka ce macuci ne, bai yi ba. Constitution ya ce yancin ka ne. Shi yasa suka ce mulkin soja zalunci ne, demokuraɗiyya ita ce daidai, a zuwa yi demokuraɗiyya, wai saboda a samu yancin faɗan magana. Amma yan kudu ko da yaushe har shugaban ƙasa suke zagi, ba wanda yake taɓa su. Amma mu yan arewa, dan majalisa ma banza a banza ka taɓa shi wai kama ka, dan majalisar me? Saboda haka to ku sanatoci da yan majalisa, muna gaya muku, mu kuna zaluntar mu kuma kuna cutar mu, kuna hana mu yancin mu na yan arewacin Najeriya. Yan Najeriya su fito su ce ana kashe su, su fito su ce ba kwa musu aiki, sannan ku zo ku sa a kama su. To mu wannan kuna zaluntar mu, kuma ba za mu daina muku bakar addu'a ba, don wannan ƙarshen zalunci ne. Magana ma ku hana mu, to ba wanda ya sai hana mu magana. Wallahi ba dan da ya isa, ko dan majalisa ne kai ko sanata ne kai, ka zalunce mu ka hana mu magana, na rantse da Allah ba a haife ka ba. In ba ran mu shikenan. In kun kama mu, ku kai mu gaba da lahira in za ku iya. Amma dai wannan dan majalisar nan da ya sa aka kama yaron nan, in Allah ya yi da dan Allah yau ina roƙon ku alfarma, dan Allah duk wanda ya zo sallar daren ya sa goshin sa ƙasa, dan Allah in ya tuno wannan maganar, dan Allah ya ce ya Allah ka kada dan majalisar nan. Ni wannan alfarmar kurin nake roƙa. Kun san ba na jin na taɓa cewa ina neman ku mun alfarma ku yi wani addu'a baka. To wannan dan majalisar, dan Allah in kun sa goshin ku ƙasa yau, dan Allah ku ce dan majalisar, in ka manta sunan garin ka ce dan majalisar da muka yi magana yau a nan. Eh, in ma ka manta, Allah ya san wanda kake nufi. In baka manta ba, ka gaya wa Allah ƙarar ka ce Kubau Ikara. Eh, ka ce ya Allah muna roƙonka Allah 2027 dan majalisar nan kowa ya gatan sa kar ya koma. Kuma haka duk mai hali irin nasa yan majalisun arewa da sanatoci, Allah ka karya shi, Allah ka tona ma asiri kai ya koma. Ka san yanzu iya abin da za su yi yanzu, wata kila ni ma sai ya sani alayin wanda ni in ya fasa sani alayin da za ka kama ni ban yafe maka ba. Wallahi in ya sa aka kama ni, Najeriya sai ta maka kaɗan, domin manyan malamai kaɗai sun isa sana shi zauna lafiya. Ai ta ko ina tun daga farkon Najeriya zai fara jin malamai akan mumbari. Shi ya sani kuma ya taba ne ya gani. Fara ji akan mumbari. Ba ta danci za mu mishi ba, amma muna tabbatar masa malamai su ne arewa. In ni ba malami ba ne ba, amma wallahi in ya ce zai biyo yana kama yara ya ce mu ma kanmu zai dawo, to yayi mistake din da a rayuwarsa bai taɓa yin irinsa ba. Kuma wallahi bakar addu'a mun dinga masa kenan, kuma wallahi sai ya lalace. Ba daidai ba ne ai. Wallahi babar yaron nan tana ta kuka tana cewa an kama mata da, yanzu an kulle yaron na jin jiya. Wai kullum saboda wai sun samu wai kawai sun ci baki da dan majalisa. Kai kaji fa. Wanda in ya zo Abuja gashi nan ina ga maka tare da su muke jerawa mu sai kayan miya nan gurin. Wai ya gani yake wani yake ne saboda ya je ya samu mutanen ƙauye. To abin da suke yi kenan. In suka zo Abuja nan ma ba sa komawa sai an shekara 3. Shekarar ƙarshe an fara Campaign sai su je. Kuma wallahi duk sanda aka fara campaign, wannan dan majalisa zan da ce muku to an fara campaign, ya ƙara fitowa. Mu ƙara mai addu'a irin ta yau. Baka wannan fara ce, za mu masa baka ta gaske. Kuma kamar inda na faɗa a farko, ina ƙara jan hankali, ko in ce ina ƙara kira ga shugaban majalisa Tajuddin Abbas da shugaban majalisar dattawa, ko in ce mataimakin shugaban majalisar dattawa, domin shine namu dan arewa, Barau Jibrin. Muna kira gare ku, me yasa yancin faɗin albarkacin bakin mu yan arewa, me yasa kuke tauye mana? Me yasa kuke zaluntar mu? Kawai shine mu tambaye mu. Me yasa mu yan arewa in muka yi magana akan yancin mu kuke sa a kama mu a ci mana mutunci? Me yasa yan kudu su suna da damar da za su faɗi abin da suke so? Me yasa kurin gashi nan a Ikara da kuma kurin wani dan majalisa zai sa a kama mai yaro? Me yayi mai? Wannan wani irin zalunci ne? Saboda haka to mun faɗa muku, in za ku bar mu da rai, kar ma in kun ji a ranku ya kamata ku bar mu da rai, ku fasa, ku aika mu lahira in kun isa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wasu subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-fatiha.